Labaran za ku ji cewa kamfanin rarraba albarkatun man fetur na ƙasar NPC ya musanta shirin ƙarin kuɗin mai. Matsalar rashin kwai na shirin bullowa a jihar Kano sakamakon tsadar kayan abincin kaji. Kotun sauraron ƙarakin zaɓen gwamna jihar Abia ta tabbatar da nasarar Alex Otti. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙasar Morocco ta fara biyan kuɗi ga iyalan da suka rasa gidajensu sakamakon girgizar ƙasa. Mai sauraron, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan rana ta Juma'atu, babbar rana. Yau dai muna 21 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1445 bayan hijiran fiyen halitta. Daidai kenan da 6 ga watan Oktoba shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Kamfanin man fetur na ƙasa NNPC ya karyata raɗe-raɗin da ke yawo na cewa ana shirin ƙara farashin litar man fetur a ƙasar nan. Kamfanin na mai ta cikin wata sanarwa da ya fitar a safiyar yau a shafinsa na X ya ce labarin ƙanzon kurege ne. A cewar kamfanin NNPC, gidajen mai na kamfanin na sayar da mai masu inganci kuma a farashi mai sauƙi. To ranar da aka rantsar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu 29 ga watan Mayu ya bayyana kawo ƙarshen tallafin man fetur. Shi kuma kamfanin NNPC ya ƙara farashinsa akan sau biyu, inda yanzu farashin ya ninka sau uku na yadda ake sayarwa a baya akan ₦200 akan kowace lita. Matsalar rashin kwai na neman bullowa a nan jihar Kano biyo bayan rufe gidajen kiwon kaji da dama sakamakon tashin gauran zabi da kayan abincin suka yi a jihar. A cikin watanni shidan da suka gabata, akalla kaso 80 cikin 100 na manoman kaji a jihar Kano suka bar sana'ar sakamakon yadda farashin kayan abinci ke ci gaba da hauhawa. Akan wannan batu ne rahotonmu na wannan mako zai mai da hankali, a yayin da wakilinmu Victor Christopher ya yi duba na tsanaki akan irin kalubalen da manoma kaji ke fuskanta sakamakon matsalar tattalin arziki da ake fama da shi a kasancewa. Gade Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton.
Habib Abdullahi Habib, mai sana'ar kiwon kaji a nan Kano, tilasta sa ya rufe gonarsa ta kaji sakamakon gazawar ciyar da su bayan da farashin kayayyakin abinci ya tashin goron zabi a baya-bayan nan.
Bayan ka kiwata kazarka, ka yi mata duk wahalar da ya kamata ka yi, ta fito lafiya kalau sosai, ka samu cewa mutane ba sa iya sayan kaza. Kazar da kake ƙoƙarin ka sai da ita 2,000, sai ga ana taya ma ita 1,300, 1,400. Gaskiya kusan na yi losing hope a wannan situation din. Muna fatan nan gaba idan economy ya canza za mu iya ci gaba.
Shi ma Alhaji Ibrahim Nuhu a kwanakin nan ya sayar da kajinsa 1,500 daga cikin 6,000 da yake da su, da nufin rage kashe kuɗaɗen da yake yi. Yanzu haka kajin na samar da kiret 75 ne sakamakon a baya da yake samun kiret 125.
Da muna da kaji 6,000, da muka rage su sai suka zama 4,500. A lokacin da suke 6,000 a kullum suna yin kwai kiret 125, yanzu ana samun kiret 75 zuwa 80 haka. Kwai yanzu babu shi, saboda haka nan gaba sai an fita zuwa kudu kafin a samu kwan da za a ci, in ba gwamnati ta taimaka mana ba da gaggawa.
Akwai sama da masu kiwon kaji 1,000 da suka yi rijista a nan Kano. A baya suna iya samar da kwai kiret 1,000 a kullum. Yanzu kuwa akasin hakan ake samu, ta yadda ba sa haura kiret 500 a kullum. Kamar yadda kakakin ƙungiyar ta masu kiwon kaji Alhaji Abdullahi Suleiman Ishaq ya bayyana mana.
Wata 6 zuwa shekara ɗaya a Kano muna iya fitar da kwai kiret 10,000, wanda a gona ɗaya da za ka samu kiret 3,000, akwai mai 2,000, to amma yanzu ka ɗauka ana samun kiret 5,000.
Da masara ake amfani wajen samar da abincin dabbobi da dama, sai dai sakamakon sauyin yanayi da matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma yadda al'umma ke buƙatar masarar ta sa ta yi ƙaranci, ta yadda farashin ta yi matuƙar tashi. Ana sayar da buhun abincin kaji mai nauyin kilogram 25 akan ₦10,000 zuwa ₦11,000, wanda hakan ya danganta da kamfanin da ke samar da abincin, saɓanin ₦6,700 a baya. Wannan tsada ta yi sanadiyar tashin goron zabin kiret ɗin kwai zuwa ₦2,400, a cewar wakilinmu da ya zagaya wasu daga manyan kasuwannin birni. Wani ɗan kasuwa Biliya Bala ya ce yakan sayi kiret 40 zuwa 60 a kullum, amma a kwanaki ukun da suka gabata ko ɗaya bai samu ba.
Ga mu ma da akan iya sauke mana kirat 40, 50 har 60 ana sauke mana. Wallahi haka yanzu ma mun kai wajen kwana 3 ba mu da kwan ma ko kirat ɗaya. Dan a yanzu haka ma a cikin buƙatar kwan muke. A da muna iya sai da kirat 10, 15 har 20 ma Allah kawo kasuwa. Yanzu kaga ta nan haka mun samu tasgaro, ba ma samu wasu kuɗi wanda muke iya samun su ta ɓangaren cinikin kwan.
Yanayin halin da Biliya ke ciki ya yi kama da wanda Jamilu Ibrahim ya tsinci kansa, mai sana'ar sayar da shayi a mahaɗar Magajin Rumfa. Jamilu ya ce ya zagaya duk inda yake tsammani amma bai samu kiret ko ɗaya ba.
Gaskiya kwai yana mana wahala oba. A yanzu haka daga wajen mai kwan nake, ya ce min shi ma daga gonan ma yayi wayan ma, amma an ce sai sati zai samu kwan. Ga yanayin kwai yanzu 2,600 da 700 da bai da baka samun sa. Guda biyu muna so 250, shi kuma dafaffe muna hakura muna sayar shi ne 100 100.
Da yake tsokaci, shugaban ƙungiyar masu kiwon kaji PAN, Dr. Usman Gwarzo, ya nuna rashin jin daɗinsa ta yadda ɗaruruwan mambobinsu ke ajiye harkar kiwon. Daga nan sai ya yi kira da gwamnati da ta kawo musu ɗauki.
Duka wannan matsala ta abinci sai da ta murkushe mu, ta sa mutane suka shiga basussuka da yawa. Manoman mu sun sallama. Da inda kaga gona 10, za ka ga takwas a kulle, kuma wasu ma suna ci gaba da kullewa. Wannan ya jawo matasa da yawa suka rasa aikin yi, kuma da yawa manoman mu suka kare. Don ganin wannan halin ya kama muka nemi ɗauki daga hannun gwamnati.
A nasa ɓangaren, wani masanin tattalin arziki, Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, ya shawarci gwamnati da ta baiwa manoman kaji rance mai sauƙin ruwa da nufin dawo da su kan turbar harkokinsu.
Gwamnati a yi ƙoƙari a sama musu hanyar da za su samu rancen kuɗaɗe cikin sauƙi, kuma kuɗin ruwan da za a ɗora musu kada ya gota kaso 9. A tabbatar da cewa masaran nan ta yi sauƙi, harajijjikan nan a sauwaƙa masa. In kuma ba haka ba, za a daina siya. In an daina siya, za su rufe gidajen kajin. Kaga rashin aikin yi, talauci da abubuwa zai ƙara cikin al'umma.
Halin da aka tsinci kai a ciki ya ƙara fito da albarkatun da ke tattare da fannin kiwon kaji. Sai dai akwai buƙatar masu ruwa da tsaki da su samar da hanyoyin ceto sana'ar da nufin ƙara ƙaimi wajen samar da ayyukan yi.
Ta gaida Kamaluddin Muhammad da fasarar rahoton Victor Christopher. Kotun sauraron kararrakin gwamnan jihar Abia da ke zama a birnin Umuahia ta kori karar da jam'iyyar PDP ta shigar akan nasarar da gwamna Alex Otti ya yi sakamakon rashin inganci. A hukuncin da ta yanke, kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a HTD Gwada ta ce masu karar PDP da sauransu sun yi rashin nasara akan kararrakin su guda uku, kuma an yi watsi da karar saboda rashin inganci. Kararrakin dai sun haɗa da rashin cancantar Otti tsayawa takarar gwamna, shi ba cikakken ɗan jam'iyya ba ne, da kuma rashin bayar da sahihin shaidar kammala hidimar ƙasa, da kuma rashin tabbatar da zarge-zargen cin hanci da suka yi masa. Kotun dai a yanzu haka ta tabbatar da Otti a matsayin halastaccen gwamnan jihar na Abia. Mai shari'a Binta Nyako ta babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke hukuncin zaman gidan kaso na shekaru 20 ga waɗanda suka yi garkuwa da Farfesa Mike Ozekhome da kuma kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Delta, Farfesa Hope Gaba. Da take yanke hukuncin a yau, mai shari'ar Nyako ta tabbatar da laifin Kevin Onyara da kuma Frank Azuko bayan tabbatar da cewa sun aikata laifin satar mutane da kuma karɓar kuɗin fansa. Mai shari'a kazalika ta sallami Michael Omonibo wanda aka gurfanar da shi tare da sauran masu laifin. A cewar mai shari'ar, daga cikin laifuka 14 da aka gurfanar da su masu laifin aka kamata yi a yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai, amma ta yi musu lamuni ta yanke musu hukunci na yin shekara 20 farawa daga yau da aka yanke wannan hukunci. Wakilan taron ƙungiyar direbobin motoci na ƙasa shiya ta biyu da ke kudu maso yammacin ƙasar nan sun zaɓi Musiliu Akinsanya, wanda aka fi sani da MC Oluomo, a matsayin muƙaddashin shugaban ƙungiyar a kudu maso yamma. Wakilan haka zalika sun roƙi gwamnatocin jihohin Ondo da Oyo da kuma Osun da su bar yin ƙungiyar su koma zuwa tashoshin mota a na jihohin. Da yake karanta matsayar da aka cimma a yayin taron wanda aka gudanar a birnin Osogbo a ranar Alhamis, tsohon mai kula da kuɗi na ƙungiyar na ƙasa, Nasiru Komolafe, wanda ya jagoranci taron, ya ce MC Oluomo, wanda shine mataimakin shugaban ƙungiyar a shiyar, zai riƙe muƙaddashin shugaban ƙungiyar har zuwa lokacin da za a gudanar da zaɓe. To nan kuwa, kotu ta musamman da ke hukunta sojoji da ke zama a Abuja ta sanya ranar 10 ga wannan wata da muke ciki a matsayin ranar yanke hukunci akan shari'ar Manjo Janar Umar Muhammad, wanda shine tsohon manajan daraktan kamfanin Nigeria Army Properties Limited. Yana fuskantar tuhume-tuhume guda 18 wanda rundunar soji ke yi masa, wanda suka hada da sata, zambacin amana da dai sauransu.
Shugaban kotun, Manjo Janar James ya ce kotun ta samu Janar Muhammad da laifin satar dala miliyan 1 a watan Yunin 2021 lokacin yana shugabancin kamfanin. Haka zalika, shugaban kotun ya ce an kama waɗanda ake tuhumar da laifin umurtar wani Manjo Usman da wani wanda ya tsere da karɓar daloli daga hannun mamallaka jiragen ruwa. Ya ce tun da aka fara shari'ar, wanda ake zargin ya musanta laifukansa tare da gabatar da shaidu guda biyu. Gwamnatin jihar Osun ta sanya dokar hana fita ta sa'o'i 24 a yankin Ifon da Ilobu na jihar biyo bayan rikicin kabilanci a yankuna da ya yi sanadin asarar rayuka da dukiyoyi. Gwamna Ademola Adeleke shine ya sanar da dokar ta cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na jihar, Kolapo Alimi. Alimi ya ce dokar ta bacin da tana da nufin daƙile tabbatarwa tabarbarar doka da oda a yankunan tare da dawo da zaman lafiya. Gwamnati dai ta kuma ba da umarnin takaita zirga-zirgar mutane da ababen hawa a yankunan da abin ya shafa da kuma sauran domin dai a samu kwanciyar hankali. Rundunar sandan jihar Lagos ta tabbatar da cewa akwai kwararan hujjoji da ke nuna cewa mawaƙin Najeriya Naira Marley da kuma Balogun Olunike, wanda aka fi sani da Sam Larry, sun ci zarafin marigayi mawaƙin na Mohbad a lokacin da yake raye. Kwamishinan 'yan sandan jihar Lagos, Idowu Aworo, da ya bayyana haka a ranar Juma'a yayin da yake bayar da ƙarin haske kan binciken da ake akan mutuwar Mohbad. Kazalika, Onwa ya bayyana cewa 'yan sanda sun gano shaidu guda 26. Idan dai za a iya tunawa, Sam Larry ya bayyana cewa faɗan da ya yi da Mohbad akan kuɗi ne sama da naira miliyan 2 da marigayin mawaƙin ke bin sa, bayan da ya sha suka a shafukan sada zumunta bayan wani faifan bidiyo da suka yi da shi da wasu mutane na cin zarafin marigayi Mohbad a shafukan sada zumunta. To nan kuwa, gwamnatin jihar Ogun ta bayyana ɗaukar sabbin malamai guda 1,000 makarantun gwamnati a wani mataki na inganta koyo da koyarwa a faɗin jihar. Gwamnan jihar Dapo Abiodun shine ya bayyana haka a bikin ranar malamai na shekarar 2023 da aka gudanar a cikin ɗakin taron na Obas Complex da ke Abeokuta, babban birnin jiha. Kazalika ya ba da tabbacin yi wa fannin na ilimi garan bawul, inda ya kara da cewa amincewa da ɗaukar ma'aikata 1,000 da ƙarfafa ɓangarorin koyo da koyarwa a Ogun. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar malamai ta ƙasa Abiodun Akinola ya gode gwamna Abiodun bisa tallafin da yake baiwa malaman, inda ya kira da a samar da wani tsari da zai rage yawan ɗaliban da ba sa zuwa makaranta. A nan kuwa, ƙungiyar malaman kwalejojin fasaha na ƙasa ta zargi gwamnatin tarayya da rage wa kwalejojin fasaha a ƙasar nan ƙarfi tare da hana wa ƙasar nan samun ci gaban da ya kamata. Shugaban ƙungiyar Anderson Aleze shine ya bayyana haka a yayin wani taron kwanaki 3 na ƙasa da ƙungiyar ta shirya a Ikot Osura da ke jihar Akwa Ibom. Shugaban ƙungiyar ya goyi bayan nasa akan irin bambancin da ake nunawa tsakanin shaidar HND da kuma na BSc. Rashin ci gaban karatu ga masu karatun HND, sannan kuma bambancin da ake samu tsakanin masu riƙe da shaidar BSc da kuma HND a wuraren aiki na gwamnati da dai sauransu. Ya koka kan yadda aka haya masu walda daga ƙasar India domin aiki a matatar man fetur ta Dangote, duk kuwa da yawan masu ilimin fasaha da ke da su a faɗin ƙasar nan. Hukumar kula da ilimin bai ɗaya ta jihar Katsina ta yi barazanar koran malaman firamare da suka kasa daga darajar harkar ilimi da kiyaye duk wasu dokoki da ka'idoji a jihar. Hukumar ta kuma gargaɗi malaman makarantar firamare da ke faɗin ƙananan hukumomin jihar guda 34 kan rashin zuwa makaranta. Shugaban hukumar Dr. Kabir Magaji shine wannan gargaɗi a lokacin da yake jawabi ga malamai da iyayen yara a wani taro da UNICEF ta shirya a garin Baure. Magaji, wanda ya koka da halin wasu malamai musamman ma na karkara, ya buƙace su da su ɗauki aikinsu da muhimmanci ko kuma su fuskanci mummunan sakamako daga gwamnatin jiha. Jami'ar jihar Gombe ta shirya karrama Abdullahi Usman, wanda aka fi sani da Injiniya Hadi, yayin bikin yaye ɗaliban da za ta yi. Usman dai wani injiniya ne da ya koya wa kansa harkar mai shekara 71. Ya kera jirgi mai saukar ungulu, risho mai amfani da ruwa na daga cikin kere-keren da ya yi da dama. Sauran mutanen da za a karrama sun hada da mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima, tsohon sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha, da Farfesa Idris Muhammad da dai sauransu. Da yake sanar da haka a taron manema labarai a jami'ar, shugaban jami'ar Aliyu El Nafati ya bayyana cewar mutanen sun yi ruwa sun wato sun yi abin yaba sosai a ɓangarorin da suke, inda ya ce ƙoƙarin su ya kawo ci gaba sosai a jami'ar.
A nan kuma mukaddashin shugaban hukumar hana fasakauri ta ƙasa Bashir Adewale Adeniyi a yau ya sanar da cewar jami'an hukumar sun kama kwantenoni guda 20 ɗauke da tumatirin gwangwani wanda wa'adin aikinsa ta ƙare a tashar ruwa ta Tin Can Island da ke Lagos. Shugaban hukumar, yayin da yake holin kayan, ya ce jami'an hukumar da ke aiki a ƙarƙashin kamfanin Port da kuma Terminal Service Limited da ke ƙarƙashin hukumar ne suka yi a kan ranar 8 ga watan Agustan wannan shekarar da ya gabata. A cewar Adeniyi, tumatirin wanda aka biya naira miliyan 116 na kuɗin shigowa da su, bayan cewar kwantenonin da ɗauke suke da bawon alman wanda kamfanin Nike City Investment Limited ya shigo da shi. To kada dai ku shafa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Morocco sun fara rabon kuɗi ga iyalan da suka rasa mahallansu a girgizar ƙasar da ya afku a watan da ya gabata. Idan za a iya tunawa, girgizar ƙasa ta yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 3,000, kuma suna buƙatar akalla dala biliyan 117 domin sake gina wurin da ibtila'in ya shafa nan da shekara 5. Bayan da kwamitin da sarkin ƙasar Muhammad ya shida da shida ya kafa domin kula da yadda za a sake farfado da mutanen da abin ya shafa sun gana a cikin wannan mako. Gwamnati dai ta ce za a fara biyan dirham ɗin ƙasar 2,500, kwatankwacin dala 242, wanda za a raba wa musu daga yau. Majalisar masarautar ƙasar ta bayyana a ranar 14 ga watan Satumba da ta gabata cewar kuɗin zai kai gidaje guda 50,000 a yankin da abin ya faru. Akalla miliyan 4.2 ne suke zaune a garin na Marai, kuma yankunan biyar ne abin da ya shafa. To sauran sassan duniya kuwa, kwamitin zaman lafiya mai kula da kyautar Nobel ya ba da shaidar cewa wata 'yar ƙasar Iran mai fafutukar kare haƙƙin mata, Nargis Muhammadi, ita ce ta lashe kyautar zaman lafiya ta Nobel a bana. Mutum ya ce ta samu kyautar ne saboda fafutukar da take yi a kan cin zarafin mata a Iran da kuma ƙoƙarinta na inganta 'yancin ɗan adam da 'yancin kowa. Nargis Muhammadi 'yar ƙasar Iran ce mai fafutukar kuma mataimakiyar shugaban cibiyar kare haƙƙin bil'adama wadda wani ya taɓa lashe kyautar Nobel akan zaman lafiya. Nargis dai ta fuskanci hukuncin ɗauri da dama tun daga shekara ta 2011, kuma a halin yanzu tana tsare a gidan yarin Evin da ya ƙaurin suna a Tehran kan tuhumar yaɗa farfaganda.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Dillalan mai sun yi korafin cewar an samu karuwar farashin man fetur da suke sayowa daga rumbunan ajiyar mai zuwa naira 720 akan kowace lita ɗaya. Sun dai bayyana cewar saboda haka ana ci gaba da rufe gidajen mai da dama a kowace rana, wanda hakan kuma zai haifar da matsalar ƙarancin man fetur a 'yan watanni masu zuwa a faɗin ƙasar nan. Rahotanni sun bayyana cewar yanzu haka man fetur a Najeriya ya karu zuwa naira 720 kan kowace lita, ƙari akan naira 651 da ake sayarwa a cikin watan Agusta.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ta fagen na wasanni, mai gabatar da shirin wasanni na nan Arewa Rediyo Ahmad AA Chiko ya sanar da yin murabus daga mukaminsa na mamban a kwamitin yaɗa labarai da tallace-tallace na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars nan take. AA Chiko dai ya bayyana haka ne ta cikin wata takarda da ya sanya wa hannu a yau. Ya bayyana cewa matakin ya zama dole saboda har yanzu hukumar ta Kano Pillars bata yi wa 'yan kwamitin bayani kan ayyukan da suka rataya a wuyansu ba. A cewar satin bayan ƙaddamar da kwamitin kawo yanzu ba a gudanar da wani taro domin tattaunawa hanyoyin da za a bi domin farfado da ƙungiyar da za ta zama zakara a gasar ƙasar na har sau uku ba. Daga nan sai ya gode wa hukumar gudanarwa ta Kano Pillars da ta yaba da cancantarsa har ta naɗa shi a matsayin. Yana mai alwashin ci gaba da ganin an kawo ƙarshen ƙalubalen da ƙungiyar ke fuskanta. Har ila yau wani mamban kwamitin, Muhammad Wasilu Kawo, mai gabatar da labaran wasanni na Nasara Rediyo, ya bi sauran AA Ciko wajen ajiye mukaminsa a kwamitin, inda ya ce za a ji ƙarin bayani a nan gaba. To nan kuwa tsohon mai tsaron gidan Super Eagles Ida Peterside ya ce ƙasar nan ta shirya karɓar bakuncin gasar cin kofin duniya nan da shekara 40 masu zuwa idan har an samu kwanciyar hankali. Da cikin shirin Sunrise Daily na yau, Peterside ya nuna haka game da shirin ƙasar nan na karɓar bakuncin gasar cin kofin duniya a nan kusa-kusa, inda ya jaddada muhimmancin gyara wuraren wasanni da zummar tabbatar da hakan.
Ƙasar nan dai ta karɓi bakuncin gasar ƙwallon ƙafa ta duniya a shekarar 2009 na 'yan ƙasa da shekaru 17, wanda Switzerland ta zama zakara yayin da Golden Eagles ta zo ta biyu. Yayi hasashen cewa ƙasar nan na buƙatar aƙalla shekaru 40 kafin a samu abubuwan da ake buƙata domin karɓar bakuncin wannan gasa.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hukumar kula da yanayi ta ƙasa na ta gargaɗi al'umma kan yiwuwar fuskantar rashin ganin hanya a jihohin ƙasar nan a sakamakon ƙura da hazo da ake son samu. A cewar ta sanarwa da hukumar ta fita a ranar Laraba, sakamakon iska mai ƙarfi da yiwuwar a samu ƙurar a wasu jihohin arewa, wanda hakan zai yi sanadiyar samun matsalolin rashin ganin hanya. Sanarwar ta ƙara da cewa ana sa ran samun hazan ne a jihohin Katsina da Kano da Nguru da Jigawa da Potiskum da Maiduguri cikin kwanaki masu zuwa. Yadda ta kuma shawarci al'ummar ƙasa da su ɗauki matakan da suka dace.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A ranar mai kamar ta yau, 6 ga watan Oktoban 1981, aka yi wa shugaban ƙasar Masar na uku Anwar Sadat kisan gilla a daidai lokacin da yake kallon faretin sojoji a birnin Alkahira. Da ƙarshe a ranar mai kamar ta yau a shekarar 2012 tsohon shugaban ƙasar Algeria Chadli Bendjedid ya mutu yana da ɗan shekaru 83 a duniya bayan ya yi fama da ciwon daji. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanan su. Tun da farko kun ji cewa kamfanin rarraba albarkatun man fetur na ƙasa NNPC ya musanta shirin ƙarin kuɗin mai. Matsalar rashin kwai na shirin bullowa a jihar Kano sakamakon tsadar kayan abincin kaji. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamna jihar Abia ta tabbatar da nasarar Alex Otti. Da ƙetare kuwa kun ji cewa ƙasar Morocco ta fara biyan kuɗi ga iyalan da suka rasa gidajensu sakamakon girgizar ƙasa. To karin magana a yau na cewa ba a hana a hau kuka ba amma a cire takalmi. Ba hana hau kuka ba amma a cire takalmi, karin magana mu a yau Juma'a. Madadin sashin labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, Sabrahman Balarabe Isa da ya tattara labaran, Fatima Bintu Muhammad ta dafa da fassara. Bashir Sarki yasa da ku ni da na karanta Jamila Siyuji Adam nake fatan za mu kwana lafiya.